Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Mayya. Babi na 7. Ito lafiya ba lau ba. Ɗazu ne muna zaune a rumfar karɓar gaisuwar nan na ji ana gulmar ai ke kika cinye kurwar yaronki. Saboda an ce mayu ne suka kama shi, kuma ai ke ce mayya a gidan. Shin dama akwai wanda ya san kina wannan harkar ne? Gaskiya yaya babu wanda ya tabbatar sai dai zargi, wanda kuma kullum cikin shi muke dama. Sai dai dama ina so na ganka tunda har aka taɓa yarona wallahi na haƙura da yin kuɗin daga yau na daina maita. Ban ƙara kawo kowa, don haka ka yi wa shugaba bayani. Idan an gama zaman makoki zan neme shi, zan maido mashi dukkan kayan da ya bani don ba zan iya ba. Murmushi Mamman yayi ya ce, Khadija kenan. Kada ki karaya mana. Mu yara nawa muka rasa, na kai yarana sun fi 5, amma har yanzu kina ga ban yi kuɗin ba, na cefane ma neman gagarata suke yi. Sai dai kullum a ce mana za mu yi, za mu yi, za mu yi. To ke da yaronki ɗaya aka ci ai kin ga batun ma ki yi kuɗi babu a yanzu dai. Sannan batun aje maita kin san dai dukkan sharuɗɗan da aka gindaya kuma kika bi. Saboda haka ba zan hana ki ajiye maita ba. Amma ki samo mutum uku ki ba su maitarki da kanki. Ya zamana su ne za su maye gurbin maitarki. Kuma kin san dai jininka ake so ka ɗora a kai. Saboda haka sai ki duba cikin yaran naki ki gani su waye za su maye gurbinki. Idan kuma babu to kin ga za ki shirya mutuwa kenan. Tunda kin san dai dodo sai ya sha jininki. Yawwa, na bar ku lafiya ni kin ga tafiyata. Shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Tsaye Khadija ta yi tana tsananin tunani, tare da dana sanin saka rayuwarta wannan baƙar sana'a. Kafin ta fara hankalinta kwance, har sana'o'inta take yi kuɗi na shigo mata. Amma aka karɓi kuɗin jalin aka saka ta wannan baƙar sana'a. Ga shi nan babu uwar kuma babu ribar, sai dai asara da take yi. Ganin tsayuwar ba za ta yi mata ba ya sa ta koma cikin gidan. Sai dai jikinta a matuƙar sanyaye, saboda maganganun da suka yi da ɗan uwan nata. Lallai da ta sani ƙeya ce. Yayarta tun da ta ga ta shigo ta san ba lafiya ba. Sai dai ba ta ce mata komi ba. Ta share ta kamar babu abin da ta sani. Wannan rana ma haka Khadija ta wuni jiki a mace sai tunanin mafita take yi. Da yake mutane sun san cewar an yi mata mutuwa shi ya sa ba su damu da sanin me ke damunta ba. Da dare sai da duk baƙin gidan suka yi bacci Salaha ta samu Khadija. Ta fara mata magana akan wannan sana'a da ta tsunduma kanta. Ke yanzu ko kunya ba ki ji a ce wai kamar ki kina maita, haba Khadija. Me kika nema kika rasa? Wallahi da har kin fi kyan gani, amma yanzu dube ki, kamar tsohuwar da ta shekara 60. Saboda kin saka rayuwarki a wahala. A matsayina na 'yar uwarki, ina mai baki shawara. Ki yi gaggawar barin wannan sana'a, idan ba haka ba nadama ba ki yi ba sai nan gaba za ki yi ta. A lokacin da asirinki ya tonu, mijinki ya rabu da ke, duniya ta juya miki baya. To a lokacin ne za ki yi nadama wacce ba ta da amfani a gare ki. Ƙara tun ba ki ƙara halaka wani ba ki yi gaggawar ajiyewa. Ki fuskanci Ubangiji ki kama istighfar. Don wallahi haƙƙin rai bala'i ne ga bawa. Ga shi yanzu kin ɗauki haƙƙin rayukan bayin Allah ciki har da yaron da kika sha baƙar wahala wajen haihuwar shi, wanda aka so a hallaka ki lokacin naƙudar shi Allah bai yi ba. Shi ne ke yanzu kin hallaka shi da kanki tsabar rashin hankali. Kuka Khadija ta fashe da shi ta ce, Ni fa wallahi ba shi na ba mawa ba. Audu na ba yaron Aisha, ban san ya aka yi shi ya ci ba. Amma wallahi ba shi na ba ba. To kin ga wannan ma wata ishara ce Ubangiji ya nuna maki. Idan za ki yi hankali ki yi, idan kuma za ki ci gaba da sana'ar maita ga fili ga mai doki. Ni dai ina jiye miki ranar tonon asiri. Cikin kuka Khadija ta ce, Antinmu ba za ki gane ba, wallahi ina cikin tsaka mai wuya. Ki taya ni da addu'a kawai, amma ni kaina rasuwar Sani ta sa na tsani wannan harkar kwata-kwata. Sai dai dainawar ne akwai matsala. Amma insha Allah zan yi ƙoƙarin samun mafita. Allah ya sa ya kuma kyauta, cewar Salaha. Ta ce tashi mu je mu kwanta. Gari ya yi tsit alamun dare ya yi sosai. Wannan dare ma banda neman mafita babu abin da Khadija take yi. Lalle babu halin daina maita, amma tabbas tun da ta rasa yaronta, wallahi uban kowa ma a rasa. Za ta ɗaura ɗamarar cin kurwar mutane har lokacin da asirinta zai tonu. Ta gwammace asirinta ya tonu a kan ta ƙara salwantar da wani yaron nata.
Da wannan shawara da ta yanke ta samu bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita, zuciya cike da ƙunci da baƙin ciki. Washegari kasancewar addu'ar uku ya sa gidan babu kowa sai mutanen gidan fa da aka bari da kewar Sani da tunanin shi. Malam duk lokacin da ya ga Khadija tana kuka yakan taushi zuciyar shi ya ba ta haƙuri. Domin kuwa ba ita kaɗai ta yi rashin Sani ba. Hatta mutanen gari sun yi rashin shi, banda yabon kyawawan halayen shi babu abin da mutanen gari suke yi. Sai dai fatan dacewa da rahamar Ubangiji. Da wannan maganganun take samu hankalinta ke kwanciya. Aisha ma tana ƙoƙarin ganin ta kwantar da hankalin kishiyar tata. Yau ma suna zaune kamar kullum Aisha ta ce, "Kin san maman yara kafin Sani ya rasu irin maganganun da yake yi da fizge-fizge? Ina ga ya kamata mu tashi mu nemi maganin mayu gidan nan. Domin kuwa sambatun nashi kamar na kamun mayu. Bugu da ƙari, na yi mashi hayaƙin tsakin kuka, amma ba ki ga abubuwan da ya dinga yi ba. Kin san an ce mayu ba su son tsakin kuka." Tana dire zancen Khadija ta ɗago ta kalle ta. Duk da dai ta ɗan ji gabanta ya faɗi kaɗan, amma sai ta dake ta ce, "Allah dai ya kyauta, ai ina ga hakan za mu yi. Maganin za mu nema insha Allah." Daga haka firar ta tsaya, sai dai kowa yana zancen zuci. Ita Aisha tana zancen maganin Khadija da za ta yi, don tun da ta fara cin yaran ɗakinta to babu wanda ba za ta ci ba. Don haka dole yau ta haɗa kan yaranta ta yi musu hannunka mai sanda a kan abin da za ta riƙa ba su suna ci. Ita kuwa Khadija, tunanin da take ta ajiye maita ko kuwa ta ci gaba. Duk da ta tsaya a kan za ta ci gaba, amma tana tunanin yaranta kuma. Lallai yau dole ta gana da shugabansu don gaskiya ba za ta yarda da cin yaran cikinta ba. Dare mahutar bawa, in ji Hausawa. Kasancewar Aisha ta samu lafiya har ta koma turakar miji, ya sa Khadija ta samu sauƙin ayyukan. Saboda yanzu Aisha ke yin girkinta. Yau girkin Aisha ne, don haka ta yanke shawarar sai Aisha ta tafi ɗakin Malam kafin ta gana da shugaba. Zuwa lokacin ta san yaran nata sun yi bacci, tunda mazan suna ɗakin Sani ba su dawo ba ko da ya rasu. Suka ci gaba da zamansu a can, a cewarsu ba za su dawo ba.
Matan ne kawai a nan wajenta, su ma wani lokacin ɗakin Aisha suke tafiya, musamman idan tana da girki a ranar. Sai da kowa ya yi bacci tukun Khadija ta jawo ƙwarya ta cire kaya ta fara surƙullen nata da ba a fahimta. Ta ɗauki kusan awa ɗaya kamar kullum kafin na ga ta dakata ta fara magana. Ya shugaba, ina so na ajiye wannan sana'a don ba zan juri rashin yarana ba. Mutuwar babban yarona ta girgiza ni, kuma ba na so na ƙara rasa wani a cikinsu. Yau fa abin ya girmama, domin kuwa ras ana jin maganar shugaban nasu, inda yake faɗin, "Ba ki isa ba jaririya, idan kuma har kika ce lallai sai kin ajiye, to dole ki ba mu madadinki a cikin yaran da kika haifa na cikinki." Wallahi ba zan iya ba shugaba. Ba zan iya ba da yaran da na haifa da cikina a saka su harkar maita ba. Saboda ni ma da na shiga ban ga ribarta ba. Har yanzu ₦5 gagarata take yi cikin ɗaki. Shawara ya rage gare ki. Ko ki kawo madadinki ko kuma na ba da jininki kuma na fara ba da na yaranki. Don haka idan kin yanke shawara ki neme ni, ni kin ga tafiyata. Kuma Dodo yana buƙatar abinci, don haka ki zama cikin shiri. Ko ki kawo da kanki ko kuma ya ɗauka a cikin yaranki. Daga haka na ji ɗuf ba a sake magana ba. Wata munafukar zufa ce ta keto wa Khadija. Haƙiƙa ba ta taɓa jin da ta sani irin na yau ba. Shi ya sa tun farko ba ta shiga wannan harkar ba, don dai an fi ƙarfinta. Ai kuwa wallahi sai dai a yi mutuwar kasko. Za ta samu mahaifiyarsu ta shaida mata dukkan halin da yaranta suke ciki, don wallahi ba za ta lamunci cin yaranta ba. Ta sha wahalarsu kuma ta kashe su, lallai da sake, wai an ba mai kaza kai. A gidan su Shafa mai jego kuwa, kasancewar kwana biyu ana cikin alhinin mutuwar Sani, ya sa ba ta bi ta kan 500 ɗin da Khadija ta ba ta ba sai yau. Tun da ta ajiye ta a ƙarƙashin gado yau ɗin ma ta ɗauko ta ne da zummar duk yaron da ya zo siyan ƙosai daga gidan za ta ba shi, ta ce ya kai wa Khadija, domin ba za ta iya kashe kuɗin ba gudun kada wani abin ya faru. Kuma bugu da ƙari ta je wajen Malam Bala ya ce kar ta kashe wannan kuɗi domin akwai mugun abu a cikinsu. Hakan shi ya ƙara tsoratar da Shafa. Washegari da sassafe Aisha ta fito ta kammala dukkan ayyukanta.
Dama yaran suna gida, don haka ta ɗauki kuɗin ƙosai kamar yadda aka saba ta ba wa Audu ta ce ya yi gudu ya siyo mata ƙosai. Khadija na zaune ta ce haba ke kuwa gwaggonsu, ai ba sai ya yi gudu ba, kai Audu, je abinka a hankali dukkanmu ba mu jin yunwa sosai. Audu ya fita ya tafi siyo ƙosai. Shafa kamar yadda ta ƙudurta hakan ta yi. Domin kuwa tana ganin Audu ta ce alhamdulillahi. Sai da aka sallame shi tukun ta kira shi. Ta ɗan ɗebi naman suna kaɗan ta ba shi tare da miƙa mashi 500 ta ce, yauwa Audu, idan ka je gida ka ba wa maman yara ka ce mata in ji ni ka ji ko? Yaro ya karɓi kuɗin ya gyaɗa mata kai ya ce to. Ta ƙara jaddada mashi ya ɓoye ya ce to ya sa kai ya fice. Yana cikin tafiya ya haɗu da yaron Khadija mai bi wa Zuwaira wato Idris. Yaron bai ji kwata-kwata, ita kanta Khadija fama take da shi. Duka babu wanda baya sha amma a banza. Ya kautara Audu, kasancewar ya girme mashi ya ce kai Audu, mene ne a hannunka ka dunƙule haka? Audu ya ce ina ruwanka ka bani hanya in wuce. Idris ya ce ai kuwa sai ya ga abin da ya duƙunƙune ko zai ba shi hanya ya wuce. Audu bai son rigima don haka ya ce, aiken shi aka yi da kuɗi ya ba wa Inna. Idris kuwa ya ce Audu ya ba shi kuɗi. Audu ya ce bai badawa. Rigima-rigima dai har aka kusa zubar da ƙosai. Shi Idris ya ce kuɗin uwar shi ne. Shi kuma Audu ya ce ko na babar shi ne ai ba shi aka aika ya kai mata ba don haka bai badawa. Ganin da gaske matuƙar bai ba shi kuɗin ba zai iya sa a yi asarar ƙosan kuma ƙarshe ya danne shi ya ɗauki kuɗin, ya sa ya ba shi kuɗin. Ya ɗau kular ƙosan ya tafi yana faɗin sai ya faɗa wa Inna. Idris ya yi dariya tare da gwalo ya ce, oho ai dai na karɓa, kuma ba zan kawo kuɗin ba kashe su zan yi. Ya ruga da gudu ya nufi hanyar bakin kasuwar garin. Audu yana shiga gida Aisha ta fara mashi faɗa akan ya je ya zauna. Ya ce ai layi ne a gidan ƙosan shi ya sa. Amma duk da haka Aisha ba ta daina mita ba sai da Khadija ta sa baki tukun ta yi shiru da maganar. Wannan faɗa da Aisha ta yi wa Audu shi ne ya sa shi manta saƙon Khadija da kuma abin da ya faru. Sai da suka zauna shan koko, kowa ya kama nashi aka duba ba Idris. Nan Aisha ta ce ina ya tafi ya zo ga kokon shi ko ya tafi banɗaki. Khadija ta ce anya kin san shi da shegen yawo yanzu haka ya fice. Audu kuwa ya karaf ya ce la innarmu na manta da na je gidan su mai ƙosai. Wannan matar wadda ta haihu ta bani 500 na kawo miki. A hanya na haɗu da Idris ya toƙale ni da kokawa har muka kusa zubar da ƙosan. Shi ne ya ɗauke kuɗin ya yi bakin kasuwa. Khadija a bala'in haukace ta cire ɗankwalin kanta ta fara faɗin na shiga uku. Kai Audu, yi maza ka ce kada ya kashe kuɗin ya dawo na ba shi wasu. Ganin hankalinta ya tashi sosai ya sa Aisha cewa maman yara hala kuɗin ba naki ba ne. Ranar da na je suna mun yi magana da ita akan wasu kaya to kuɗin ne ta bayar kin ga idan yaron nan ya kashe su ai ya tona mana asiri. Ina zan nemo su na yi biya. Bata jira amsar Aisha ba ta shige ɗaki da gudu ta ɗauko mayafi. Abin da ya baiwa kowa mamaki a gidan har da yaran. Da gudu ta yi waje kamar mahaukaciya. Ta kama hanyar bakin kasuwa. Kasancewar abu ne da bata saba ba ita kanta kunyar kanta take ji. Amma da bala'in da Idris zai jefa kanshi wallahi gara wannan kunyar a wajenta. Da wannan tunanin ya sa ta ƙara baza uban sauri. Duk yaron da ta gani sai ta tambaye su sun ga Idris? Yara su ce ai yanzu suka baro shi bakin kasuwa. Shi kuwa Idris, da isar shi bakin kasuwa ya nufi wajen mai soya waina. Ya miƙa mata 500 ya ce a ba shi ta ₦100. Mai sai da waina ta kalli yaro ta ce wa ya aiko ka? Ya ce ai shi zai ci. Kasancewar ta taɓa shiga wani kes, yaro ya sato kuɗi ya kawo ta ba shi waina. Da ƙyar ta samu ta fidda kanta, shi ya sa ta daina saida ma yara ƙanana wainarta. Sai idan da kwano ya zo, kuma ta tabbatar daga gidansu aka aiko shi shi ne za ta ba shi. Ta miƙa mashi 500 ta ce ban da canji. Idris ya ce ta riƙe ta ba shi, idan ta samu canji zai zo ya karɓa. Ai daga jin haka mai waina ta ce ba da ita ba, ba za ta saida ba. Ya je ya siya wani wajen, dama ga ta masifaffa. Ta hau Idris da faɗa.
Khadija duk ta haɗa gumi wajen sauri, a haka ta ƙaraso bakin kasuwar. Daidai lokacin da Idris ya sha wata kwana da za ta sada shi da shagon mai sai da kayan ƙwalam. Wajen mai wainar ta nufa tana tambayar ko sun ga wani yaro ƙarami da 500 a hannun shi. Mai waina ta yi karaf ta ce ƙwarai kuwa ta gan shi.
Don ya zo siyan waina ba ta saida ba, yanzun nan ya sha kwana. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.